Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. An tashi baram-baram a wajen taron jin ra'ayoyin jama'a kan ƙudurin dokar gyaran fuskan da ake wa majalisar mai alfarma sarkin musulmi. Asusun UNICEF ya ce Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ce ƙasar da yara suka fi fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki. Hakanan za ku ji cewar adadin waɗanda suka mutu sakamakon turmutsutsun taron addini a Indiya ya kai 121. To kafin mu shiga cikin labaran gadan-gadan, a wannan gabar ce muke sanar da ku labarin rasuwan abokin aikinmu Muhammad Kabir Yusuf, wanda Allah ya masa rasuwa a jihar Kano. Da fatan Allah ya gafarta masa. A jiya an tashi baran-baran a taron jin ra'ayoyin jama'a kan batun ƙudurin dokar da ke shirin tuɓe ƙarfin majalisar mai alfarma sarkin musulmi na naɗa sarakuna da hakimai a majalisar dokokin jihar Sokoto. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoton.
Dama dai kudurin dokar da ke son gyara a ƙarƙashin dokar samar da masarautu a bisa ƙarfi ko kuma iko na majalisar mai alfarma sarkin musulmi na kumshi ne da yunkurin ragewa majalisar mai alfarma sarkin musulmi damar naɗa uwayen ƙasa da hakimai ne, da kuma mai da ƙarfin yin hakan kai tsaye ga gwamnatin jihar Sokoto. Taron da ya bar baya da kura domin 'ya'yan jinin sarauta kamar gidan Ahmadu Rufa'i da gidan Bello da gidan Atiku da gidan Buhari da Isa Mai Kware da suka halarci taron na cewa ba a ba su damar yin magana.
Gaskiya taro bai yi ba, abinda ƙa'ida doka da su ta shaɗanta, to ba a bi doka ba, ba a ba mu dama ba mun kai bayani. Saboda haka gaskiya ba a ba mu hakkinmu ba, ai mana zalunci.
Kana magana da Alhaji Banda da Shehu Bande, magajin garin Silame. An kira jama'a domin su je su faɗi ra'ayinsu, amma dai ni abin da gani ba a ba jama'a dama sun ka faɗi abin da suke buƙata ba.
To sai dai kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamarin da suka shafi sarautu Ibrahim Daɗi Adare na cewa abin da majalisar ta yi daidai ne.
Masarautu ya zamo ƙarƙashin gwamna, shi zai ba da dama ko shi zai ba da approval, amincewa na a naɗa sarki ko kuma hakimi, wannan daidai ne.
Siraj Alhaji Sifawa mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum.
Waɗannan gidajen na sarautu, ai idan ana neman sarauta ne, idan ta waɗi kajin wannan gida wannan gida. Amma idan an zo an ce wannan jinin Shehu Usmanu ne, ai magana gida ɗaya ake. To kaga dole su ma su dawo su haɗe wuri ɗaya.
Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Kamfanin tace albarkatun man fetur na Najeriya ya ce ya sanya dokar ɗaɓaci a ɓangaren haƙo mai a ƙoƙarinsa na ƙara yawan ɗanyen man da yake samarwa. Shugaban kamfanin Mele Kyari ne ya bayyana haka a jiya Abuja, inda ya ce binciken su ya nuna cewar Najeriya za ta iya samar da ganga miliyan 2 na ɗanyen mai cikin sauƙi a kowace rana ba tare da ta yi amfani da wasu sabbin na'urorin haƙo man ba. Najeriya dai na asarar gaggan ɗanyen mai da dama a kowace rana sakamakon ayyukan masu satarsa. Wasu 'yan bindiga sun kashe shugaban tsangayar koyar da aikin noma ta jami'ar tarayya da ke Dutsen Ma, Dr. Tiri Gyang David, a jihar Katsina. Shaidun gani da ido sun bayyana cewar da misalin ƙarfe 1:30 na daren jiya ne 'yan bindigan suka shiga gidan malamin da ke rukunin gidajen Yarima a garin Dutsen Ma, inda suka sace 'ya'yan mamacin biyu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, ASP Abubakar Sadiq, ya tabbatar da faruwar lamarin. A jamhuriyar Nijar, kusan kashi 60 na ɗaliban da wato kusan kashi 60 na ɗalibai ne suka faɗi jarabawar kammala karatun sakandare da ake kira da brevet da aka gudanar a ƙarshen makon jiya a duk faɗin ƙasar. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Shekara dai ba ta gadon shekara, duk da ana ganin cewa shekarar karatun boko ta bana ta gudana salin alim, sakamakon jarabawar sakandare ta yi bazata ga iyayen ɗalibai, in ji Umar Shalele, shugaban ƙungiyar iyayen yara.
Bana ɗalibai sun waɗi da laifin mu uwayen yara. Babu wani mai tsaya ma akan ɗanka ban da kai. Wannan irin na da yaro ce maka ya tafi lakwal bai ce bai komo, wannan sai an tahi tsaye. Amma dukkan abin da ya samu tunda tacaccen resulta ne, muna godiya. Duk wanda ya samu brevet a bana yana iya kirari yana da brevet. Ya yi aiki cikakke.
Jihar da Magaran ce ta fuskantar koma baya, inda daga matsayi ta uku a bara ta koma matsayi ta shida a bana. Adamu Idi shine daraktan ilimi na jihar.
Mun gamsu ta wani ɓangare, ta wani ɓangare ba mu gamsu ba. Gamsu mu shine wanda duk suka ci jarabawan nan Ba ila shakka ilimin shi ya bashi wannan ya cicin wannan jaraba, babu wani tantama bisa wannan. Na rashin jin daɗin mu, ya kamata mu samu hiye da haka. Kun san nan jihar nan ta Damagaram, cikin CEG inda ya kamata a samu professor 10 sai a samu uku, huɗu.
Babu shakka faduwar ɗalibi a jarabawa faduwar malami ce, sai dai a cewar Abdulrahman Kulibali, sakataren ƙungiyar malaman makarantu ta Zindar, sakamakon ya yi daidai.
Sakamakon mu sai mu ce a zo mu daidai, ko da yake Damagaram ana cewa ta zo ta kusan ƙarshe, me mu wannan ba shi ba ne muke gani. Abin da ake iya ga kawo haka nan kin kamar wannan CEG da yawa da gare mu a ƙauye ba su da malaman makaranta da yawa, ba su da kayan aiki isassu.
A yanzu haka dai ɗaliban da suka lashe jarabawa na alfahari tsakanin 'yan uwansu sakamakon yadda suke ganin ba wanda aka taimakawa. Michael Kuduson, RFI Hausa.
Rahotanni na nuna cewar an kashe Ismail Aramat, jagoran wata ƙungiya da ke ɗauke da makamai wacce ke goyon bayan hukumomin Mali, bayan wata taka rawa da ya wajen kashe jami'in ƙungiyar IS. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ne ya sanar da faruwar lamarin, inda ya ce hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar. Sanarwar ta ce wasu da ba a san ko suwaye ba ne suka kashe jagoran ƙungiyar a yammacin ranar Litinin ɗin da ta gabata a garin Gawo da ke kudancin ƙasar. Hakanan wata majiya ta jami'an yankin Gawo da ta nemi a sake sunanta ta tabbatar da mutuwarsa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar wato asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ce ƙasar da tafi fama da yaran da ba sa samun abinci mai gina jiki da rashin ingantaccen kiwon lafiya. Ga dai rahoton Nasiruddin Muhammad.
Hukumar ta UNICEF ta ce rabin yaran ƙasar ne ba sa samun ingantaccen kiwon lafiya, kuma akalla kashi 40 cikin 100 ne ke fama da rashin abinci mai gina jiki, yayin da kaɗan daga cikinsu ne ke iya samun tsaftataccen ruwa ko abinci. Wakiliyar UNICEF ɗin a Afirka ta Tsakiyar, Marizel Ralano Arana, ta ce, a yayin da ido ke kan rikice-rikicen Gaza da wasu ɓangarorin duniya, mutane sun fara nuna halin ko in kula da yanayin da ƙananan yaran nahiyar ke ciki. Wakiliyar ta ƙara da cewa a duk duniya ƙananan yara miliyan 3 na ƙasar su ne suka fi fuskantar tashin hankali a rigingimun da ke ƙaruwa. Rigima ta ragu a ƙasar tun bayan zaman sulhun da aka yi a tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai 14, amma har yanzu ana kan zaman ɗarɗar saboda akwai iyakokin ƙasar da ke hannun 'yan bindigar.
Dokar da a shafa labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane 121 ne hukumomi suka tabbatar da sun rasa rayukansu sakamakon turmutsutsun da aka samu a wajen wani taron addini a ƙasar Indiya. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Mutanen sun rasa rayukansu bayan halartar taron addini na kabilar Hindu a Hathras da ke arewacin ƙasar Indiya, kuma galibinsu mata ne da ƙananan yara. Wata mai suna Shakuntala da ta ganewa idanta yadda lamarin ya faru, ta ce duk jama'ar wurin sun fara tserewa ne bayan kammala taron addinin. Wani babban jami'in ɗan sanda, Shalba Mathu, ya ce adadin mutanen da suka je taron sun haura yawan waɗanda aka bawa izinin zuwa. Babban ministan jihar Uttar Pradesh, Yogi Adityanath, wanda shi ma mabiyin addinin Hindi ne, ya miƙa saƙon jaje tare da umarnin ƙaddamar da bincike kan musabbabin faruwar lamarin. A ƙasar India an saba ganin afkuwar ibtila'i a yayin tarukan addini, inda ko a shekarar 2013 mutum 115 ne suka mutu a wani taro da aka yi a kusa da gadar Madhya Pradesh. A shekarar 2018 ma mutum 224 ne suka mutu, sama da 400 suka jikkata a yankin Jodhpur da ke arewacin ƙasar India.
Jami'ar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza ta ce mutane miliyan 1.900 waɗanda ke wakiltar kashi 80 cikin 100 na al'ummar yankin ne yanzu haka suka ratsa matsugunansu, inda ta ce ta dawo matuƙa da sabon rahoton da ke buƙatar kwashe mutane daga yankin Khan Yunus. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewar kusan mutane 250,000 ne sabon umarnin sojojin Isra'ila ya shafa na barin sassan Khan Yunus da Rafa a Gaza da ke da yawan mutane miliyan 2.400. Ta ce ba a samun damar kai isassun kayan agaji yankin a daidai lokacin da ake buƙatar su. Gwamnatin Najeriya ta amince da wani sabon tsarin biyan haraji na ƙasar da zai yi sauye-sauye ga yadda ake biyan haraji da ya ƙunshi ƙari a wasu gurare da kuma rage, musamman ga manoma, ƙananan 'yan kasuwa da kuma masu masana'antu.
Wannan na zuwa ne dai duk da yadda kwamitin da gwamnatin ƙasar ta kafa don ba ta shawara ya gargaɗe ta da kada ta yi ƙarin haraji a wannan lokaci. Game da wannan batu ne dai Rukayya Abba Kabara ta tattauna da masanin tattalin arziki a Najeriya, Dr. Kasim Garba Kurfi, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
To dakta, ga wannan sabon tsarin biyan haraji da gwamnatin Najeriya ta bijiro da shi. A matsayin ku na masana tattalin arziki, kamar yaya kuka kalle shi?
To, muna kallon shi kamar cewa ƙoƙari ake a daidaita al'amura. Mafi yawan wannan haraji haraji ne wanda sanannu ne an san, amma dai yanzu an daidaita su da yadda za a yi tsara cewa ga yadda ake son a bibiya, kuma yanzu an yi sharadi wanda sharadin nan zai taimaka mutane. Sau da yawa wasu suna yadda suna cire wannan harajin ba su biya. Za je ke aiki ga kamfani ko gwamnati, sai ta ce ai ga haraji an cire. Maimakon ta ɗauki harajin nan ta je ta biya, wanda in ta biya ke za ki yi amfani da harajin nan gobe ki maganin wasu haraji da za a azama. Sau da yawa za ga mutane sun aiki, kamfuna sun yanke musu harajin nan, amma harajin nan ba biya ba. Wannan sabon tsarin sai ya zo da tsari cewa duk wanda aka yanke ma haraji, in dai aka baka shaidar cewa an yanke ma haraji, to kai ka ɗauka ma an biya. Kawai gwamnati za ta yi amfani da wannan cewa an cire ma, wanda kuma bai biya ba za a bi ta bayan shi.
Akwai wasu bangarori haka da gwamnatin ta sassauta wa biyan harajin da suka haɗar da manoma da ƙananan 'yan kasuwa da kuma masu masana'antu. Anya kana ganin wannan kuwa zai yi la'akari da cewa dama su ne suka fi yawan tarawa ƙasar haraji?
To, wannan tsarin da aka yi dai gaskiya zai yi, saboda dama ba biya suke ba. Yanzu wanda ya je gona ya saido ya kawo kanshi, wani haraji zai biya? Ai in kika je gonakin mu inda ake sayar da dabbobi, inda ake sayar da kayan gona, wa ke biyan haraji? Ko ba nan ba zai cira, wanda ma zai cira ma bai da ita. So kawai ana yi kuɗi ne. Yanzu in kika shiga inda kike ci abinci, za a ga miki ga abinci kaza, in kika ci shikenan. Yawanci waɗannan ƙananan kasuwanni dama mafi yawan su ba sa bi, ba su ma da rijista, ba su da tin number. Amma yanzu an ce duk wanda yake so yana gaskiya, dama ƙananan kasuwanni waɗanda aka ce jallin su bai wuce miliyan 2 ba, an rage masu. Ko gwamnati bata rage ma ba ta iya musu, saboda yawan su da kuma mafi yawan su ma ana hannu baka hannun ƙwarya ne. To ina za a samu a hidda haraji a ce an biya gwamnati? Wannan da aka cire su an cire su, wannan yayi kyau. Amma akwai abubuwa da yawa waɗanda aka tsara wanda aka ciccire wanda zai taimaka mutane, amma mafi yawan mutanen ba su ma da ilimin shi.
To a baya-bayan nan dakta, kwamitin shugaban ƙasa da aka ɗora wa alhakin duba tsarin biyan harajin ƙasar ya shawarci gwamnati da kada ta taɓa tsarin biyan haraji a yanzu. Anya kana ganin wannan matakin da gwamnati ta ɗauka ya zo a daidai lokacin da ya dace idan aka yi duba da halin matsin da al'ummar ƙasar ke ciki?
To, abubuwa kowane lokaci ba lokacin da za a zo abu a can shirya. Waɗannan harajojin mafi yawan su an san kuma suna nan. Abin da aka yanzu zuwa aka tsara su aka ce ga yadda za a tafiyar da su. Wannan tsarin kuma zai taimaka ma, amma mafi yawan mutane da ma ba su cire shi ba su biyan shi shine zai shafa. Amma ina tabbatar maki cewa ko wancan kwamiti ya bada tsari ko bai ba da ba, waɗannan harajoji ne wanda dama an san kuma suna nan a ƙasa, ba wai wasu sabbi a kawo ba. Abin da aka dai aka tsara aka sanya dokoki wannan cewa lallai ne ka biya cikin kwana 10 da wata ya ƙare, wannan ka biya cikin kwana 21 da wata ya ƙare, wannan kuma ka biya cikin kwana.